Da ɗumi-ɗuminta, wata kotun Musulunci a jihar Kano ta aike da jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan yari. Kotun Shari'ar Musulunci da ke filin Hoki a jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Halliru, ta aike da 'yar TikTok ɗin nan, wato Murja Ibrahim Kunya, zuwa gidan yari. Lauya Barista Lamido Abba Sauran Ɗinki ya karanto mata ƙunshin tuhume-tuhumen da ake mata, wanda ta musanta. Ana zargin Murja da ɓata suna da barazana ga Aisha Najamu ta Izzar So da kuma Ashiru Idris, wanda dukkaninsu abokanta ne. Kotu ta ɗage sauraron ƙarar zuwa 16 ga watan Fabrairu da muke ciki. Sai dai lauyan Murja, Barista Yasir Musa, ya nemi a tura ta zuwa Hisba maimakon gidan yari, sai dai kotu bata amince ba. Majiya Freedom Radio. Wannan al'amarin yana zuwa yanzu-yanzu ne da muke samun wannan rahoto daga shafin Freedom Radio, ta yadda Murjan dai yau ta fuskanci tuhuma a gaban kotu. Yadda kun kuka kalla kai tsaye, za ku ga Murjan nan a gaban alƙali, wato lokacin da take cikin wannan ɗan akwatin nan da ake tuhumar mutane. Can ga Murjar yadda take rusa kuka a lokacin da aka yanke mata hukuncin, za ku ganta gashi nan ta durkufar da kanta tana share kuka na nadaman abubuwan da take aikatawa. Nan kuma ga Murjar ta yi tsit tamkar wata mai zamu ce, wa iyazu billah. Ita dama rayuwa haka take. Kuma wani abin da zai ƙara baku takaici, idan ba ku manta ba, akwai shafin Murja na TikTok wanda yake da mabiya sama da miliyan 1, wanda a TikTok ta rufe mata. To yanzu haka kwatsam ana wannan al'amari, wato dai TikTok ta ƙara rufe shafin Murjan a karo na biyu, wanda yake da mabiya sama da 500,000. Hakika 10 da 20 ce ta samu Murja. Hakika wannan kamu za mu iya cewa kamun Ubangiji dama ba fa sai an je lahira ba, tun a duniya yake fara nuna izina, kuma yake fara kama ɗan adam akan abin da yake aikatawa mara kyau. Amma fa wannan idan Ubangiji na son ka kenan, domin yana so ka gyara, sai ya fara yi maka irin wannan kamu. Ta hakan sai kai maza ka shiga taitayinka, ka kuma tsuke ƙafarka, ka dawo kan tafarki na gaskiya, domin Allah ya datar da mu. Wannan kenan. Yanzu dai kamar yadda kuke gani, wato lauyan ita Murja Ibrahim, wato Yasir Musa, ya buƙaci kotu da kar ta tura wato Murja Ibrahim zuwa gidan gyaran hali. Ya buƙaci a tura ta zuwa ga hukumar Hisba ko kuma a sata a hannun beli, inda kotu bata amince da wannan roƙo ba. Yanzu dai haka dai Murjan an tisa ƙeyarta zuwa gidan gyaran hali, domin har daga nan har zuwa 'yan kwanaki 10, wato ranar 16 ga wannan wata da muka shigo a yau, wato dai za a ci gaba da tsare Murja wato tsawon kwanaki 14 kafin nan ta ƙara dawowa kotu. Idan kun fahimta da kyau, wato za a tsare Murja Ibrahim Kunya, 'yar TikTok kenan, na tsawon sati 2 a gidan maza, tana kuma karɓar gabza. Lallai kam Allah Ubangiji ya sami kyakkyawan ƙarshe mai kyau, domin ita wannan duniya za ka ga mafi akasari masoya, wato na fili da na ɓoye, suna ziga ka, suna ma tafi, duk abin da ka yi su ringa jinjina maka. Amma lokacin da tashin tashina ya afko maka, to a lokacin za ka fahimci gaskiya gaskiya ne, kuma za ka fahimci ƙarya ƙarya ce, kuma dukkan tattalin da abun da masoya ke maka ba za su iya kuɓutar da kai daga hannun doka ba. Don haka duk abin da mutum zai ya kamata ya yi shi a matakin ilimi da matakin fahimta, kuma kar ka muzanta waɗanda kake tare da su, kar kuma ka ƙuntata wasu, domin ita doka tana aiki ne akan kowa, kuma ba a yarda ka cutar da wani ba, ko kuma ka takura rayuwar wani, ko kuma ka muzanta wani, domin doka na iya aiki a kanka. Kai karan kanka doka bai yarda ka cutar da kanka ba, balle ka cutar da wani. Don haka mu kiyaye doka, kuma shi ban san doka ba baya zama uzuri a cikin wannan rayuwar da muke ciki. Don haka mu daina yin abin da ba mu sani ba, mu daina aikata abin da ba mu da ilimi a kai, domin ba mu san mai zai je ya dawo ba. Yanzu wannan ko ba komai izina ne akan Murjar, domin ko daɗewa ba a yi ba tana dab da yin birthday ɗinta, ko kuma ce a ranar hukumar 'yan sanda suka cafke ta, ta yi kwana ɗaya aka ba da ita beli. To yau kuma ga abin da ya faru, kuma a dalilin wancan kamun ko birthday ɗin ba a yi ba, ga kuma wannan ma